Bayanin da Allah ya sauka Qur'ani a ce shi annabi da bayani? Eh? Yana yiwa. Sannan ya za a cewa ga annabi aya ta ce a yi sallah, amma shi annabi bai yi sallar ba? Wannan sallar da annabi ya yi ita a sunna, wadda ya gwada wadda za a yi. Ya ce ku zo a nima na suka ku, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To annabi shine zai fassara Qur'ani da aiki da bayani. Don haka akwai sunna ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai sukutiya, akwai siffatiya, kamar yadda malamai su aka sa gida-gida. In ni wannan magana masu wannan fanni sun san mini kanu. Annabi ya ce, annabi an ya ƙyale nau'in manzon Allah kaza, gemen manzon Allah ba siffata ba, to sunna na. Duk da gemen manzon Allah sunna na, duk da ɗebe akaiwa sunna na, duk da cire gashin hamutta da Qur'ani ya ce a cire gashin hamutta ba. Annabin da an ka aiko an ka ce ya yi tsalki, ya zauna da tsafta, to sai ya nuna mana barin gashin hamutta ƙazanta na, sai ya cire. Sai muka gane sunna annabi ta. Da haka in ka ce babu sunna, kamar ka ce babu annabi ne. Wa man sarrafa, wanda ya juya ilaihi ma gare su, ina ya tahu kulatai, ikitafa bihima, yana isuwa da su, an gairihima daga wannan su. Wallahi duk wanda ya mai da kai ne Qur'ani hadisi, wallahi malam sun ishe ka. Malaman mu bari layi kuke yi, malaman mu bari layi kuke yi. Da ba ku bar layi ba, na rance da Allah sai gwamna ya iske gidanka. Ba kai ka zuwa ba, kwaɗai Allah ya muku, ba ku da hankuri. Duk Jega, duk talaucin da aka cewa akwai Jega, ban ga wanda talauci ya kashe ba. Ko ka ji shi kai? An ka ce Jega ya mutu, wani ya mutu don talauci, don Allah ko san shi? Ni dai ban sani ba, amma Jega na da yawa, kila wani ya sani. A ce talauci ya kashe wani. Ba ku da haƙuri, kun ki tsaya hanyar na gaba. Ku ribe ma Maliki wa da kuka cewa kuna bisa mazhabinsa, kuma ƙarya ɗaya ta kuka yi wa. Imam Maliki ka duba, shugaban ƙasa aiko gayyata ta, yace bai zuwa. Ya aiko na biyu, yace bai zuwa. Na uku yace kai ga kayan ku da kuka mamance ba. Ko ƴan malikiya, ƴan malikiya an ba mu naira ko ɗan dagigiya kawai. Allah ya shirya da mu. Wahuma yuri abin nan yuriya nika suna gwada ma alkhairi alkhairi wa sharri da sharri wa asbabu da mahara. In ka dubi Qur'an da hadisi, za su gwada ma alheri gashi, sharri gashi, ga yadda sun kai alheri sun ka tsere, ga yadda sun kai sharri sun ka halaka. Ashe kaddara na wata ba guda ta ba. Hatta ka annaka ta'ayinu zalika, kamar kana ganin wannan iyanan turuturu. Wa ba'da zalika, bayan haka, idza ta'ammalta, in ka kula, akhbarul umam, kana jin gidan ana cewa ko jazira, akhbarul umamul muttahida, watan labaran tarayyar Turai kenan. Akhbarul umam, labaran duniya kenan, ko ina kenan, ba wuri guda ba. Wala ai abinan wa ayyaman da wa ayyaman la, da kwanukan da Allah ya bi fi ahali da'ati, cikin tsirar da mutane ne, wa ahalil ma'asiyati, da hanyoyin da ya biya halaka masu saba mai kowa. Wa kullan akhadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من أغرقنا فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa kullan akhadna bi dhanbi, kowane mun kama shi, mun narkake shi, mun dammar da shi daura da irin laifin da ya muna. To wanda bai yi laifin ba, wa kadhalika nunjil mu'minin, an tsere da mutanen ƙwarai, Allah ka tsere da mu. Ɗibaƙan zalika, aiwatar da wannan, ma alimtahu, abin da ka sani, min alqur'ani, alqur'ani, wa sunnati, da sunna, wa ra'aitahu, ka ganai, fi tafasili, cikin filla filla, ma akhbara Allah bi, abin da Allah ya ba da umarni shi, ya umarna, ya ba labar da shi, wa wa'adihi, da wa wa'ada bihi, alqawl da shi, wa alimta, kasan, min ayati, na ayoyi ne, fil afaqi, cikin sasannin duniya, kamar da ke cewa sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء محيط. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Saboda lokaci ya kule nake gurguje. Sanurihim ayatina, Allah ya ce za mu gwada musu ayoyin mu, fil afaq, cikin sasannin duniya, hatta ya tabayyana lahum annahu haqq, har ya bayyana gare su Qur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, manzo Allah gaskiya ne. Kamar wanda yanzu da yawa turawa na musulunta, suna gane wani ma babu ayat da an ga, babu hadisi, amma abubuwan daga suna gudana sai ya gane addinin Allah shine na musulunci. Da yawa yana nan yana gudana. To shine malam yake magana a nan, sai ka ainihin abin nan kwantar da hankalinka, ma ya dulluka, abin da ka nuna ma, ala annal qur'ana, lalle qur'ani, haqqun, gaskiya ne, wa annar rasula haqqun, lalle manzo Allah gaskiya ne, wa anna Allah, haqiqa Allah, yunjizu wa'adahu, zai zartar da lokacin alƙawali ne, la mahalata, ba makawa. Fattarihu tafsil, tarihin rarrabewa, lijuzu'iyatin, da kaso kaso, ma arafana Allah, abin da Allah ya sanar da mu, wa rasuluhu, da manzo ne, bihi, da shi, min tafsilil asbabi, na bayanin musabbabayya, alkauniya, na halitta, lil khairi wa sharri, ya ishi dan adam. Sanurihim ayatina, za mu gwada musu ayoyin mu, fil afaqi, a cikin sasannin duniya, hatta ya tabayyana, wa fi anfusihim ko a cikin kawunan su, hatta ya tabayyana, har ya bayyana, annahu laqu, qur'ani gaskiya, manzon Allah gaskiya, Allah gaskiya ne. Sannu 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 zaka ga ana ta musulunta. Karibi da malam Asha kaka ƙoƙari ka iske taron kiristoci da yawa sun musulunta. In ga tana cewa wai Najeriya ana kashin kiristoci, wannan kashin da aka magana musuluntar da kiristoci kai shi a kashin ku ba ku da lugga, ba ku da ba ku ga kun san tsoho na magana sai ka adar da inda kai ke da kakakka yake, kai baka sani ba. Duba, ka ji an ci doni to ya ce ana kashe kiristoci Najeriya ko? A'a, musulunta da suke yi. Kiristan Najeriya suna karɓar musulunci uba. Ƙauye da birni suna musulunta. To wannan ya tada musu da hankali. Sannan iko na Allah, cikin Amerika ana karɓar musulunci oba. Cikin Turawa ana karɓar, Turai ana karɓar musulunci oba. Suna fargaba, sun san irin sharri da sun ga kulla musulmai da musulunci. Suna ganin idan fawa ta dawo ga musulmai kamar ramawa za su yi. Mu ba irin ku muke ba. Mu sai wanda ya taɓe mu. Wa man itada alaikum, mu sai wanda da musulunci kawai bai haɗa ma don mi. Musulunci ma ya yadda a bar ma cocinka ka shiga kuma kai ibadarka, ko bai yadda ba? Umar bin Khattab ya shiga coci, ya kai ziyara coci. Ka je ka karanci ziyarar da ya kai Himas, aka ce na yi ƙarya kuma. To da haka mu musulunci yana bar ma cocinka, abin da musulunci bai so ka ce kai faɗa da shi, ba ruwa ne da kai. Duk arewacin Najeriya akwai kiristoci, wa ka faɗa da su? In ma wani mu ya faɗa musu, hana mu kai, muna cewa kai ba aikin ka ba ne. La ikraha fi dini, ba cilas.
Faman sha'a wa man sha'a fali, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, babu dole ciki. Don haka rashin wahimtar kaddara biyu shi ya kama wasu malamai bala'i da musiba. Allah shi mu. Don haka ahli sunna, ku riƙe akan da'awa. Ana so a ɗauke hankalinku a baku siyasa. Maimakon kuwa Allah kamfe, kuwa manzon Allah kamfe, sai ku koma wa ɗan takara kamfe. Ɗan takara ta yaya ta zai bari ne za a yi siyasa ta yau. Abba Gida Gida ya bar siyasa ta ɓangaren Kwankwaso, ya koma su ɓangaren Ganduje. Yanzu inda addini na sai a ce ya ridda, ta ma ba addini na ba faɗa kowa mai sai ta ya kai. To amma in kabbar siyasa Allah ta manzon Allah, ka zan kahiri. An gane bambanci ko? Da haka malamai, an ɗauke muku hankali zuwa ɓace-ɓace, zuwa haurage siyasa, wai don ka samu wani abu kai ka nema ga Allah. Wa kullu rizqin min indillah, duk arziki daga Allah ne. Allah, don girma zatin ka, tunda haka na ka azurta mu daga gunka. Ya Allah, ka yi mana buɗi, ka azurta mu, ka tsare mu da talauci da tsiya. Ya Allah, ka tsare mu da kwaraka, ka kare mu da dawa dawa.